Tarbiyya ko kan dajin Allah gaban za, ko ba haka ba? Mu haɗu mu ta yi, kulluna min Adam wa Adam min turab, ko ba haka ba? Kai wa ya tabbatar maka cewa duniyan nan za ta ci gaba da zama har lokacin da za ta ciki cip cip cip? Wai mutum ba zai yi abin da ya dame shi ba sai yana hango nan gaba. Yanzu kowace jiha za ka ga yadda kake na ɗan daji, kafin ka samu ka ga ɗan ƙauye sai ka ci kilomita kaza. Amma shi har ya hango cewa in aka ci gaba da haihuwa wurin zai ciki, don haka kada wani ya zo. Wannan haɗama ce, alama ce ta haɗama. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Don haka Annabi sallallahu alaihi ya ce ni Husaini nawa ne, ni nashi ne. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yula'ibuhu wa yukabbiluhu wa yu'aniquhu. Annabi ya kasance yana wasa dawa da Husaini, wa yuqabbiluhu, annabi yana sumbatarsa, wa yu'aniquhu, annabi yana rungumarsa, wa yahmiluhu, wasu lokuta annabi yakan ɗauke shi, e bal yahmiluhu, kai yakan ɗauke shi a wasu lokuta. Ashe nan zaka lura da wani abu, kaka ke wasa da jika, ba jika ke wasa da kaka ba. Idan da kaka zai ga jika, ija mai kunne ya ce ka ganka mai ɗan matsalin kunne, ya mai wasa, to shi kuma jikan ba zai ce kai ma mai ɗan matsalin kunne ba, sai a tsawata mashi. Baban baba fa yake cewa mai ɗan matsalin kunne. Ana ganewa? Ba zai faɗa haka ba, sai a hana masa, a ce hakan ba daidai ba ne. Eh, babban ne zai masa wasa, amma shi ba zai ce sai ya masa wasa ba. Shi ma kuma yana yi da tsari da kiyayewa da iya da taka tsantsan. Ai muna buƙatar saituwa malam, a ƙwarai kuwa. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an samu daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yace kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn. Wata rana manzon Allah ya fito gare mu, a tare da annabi akwai Alhassan da Hussein alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi ya fito tare da su. To ana cikin haka, haza ala atiqihi wa haza ala atiqihi, jika ba jikoki, kai waɗannan jikoki sun ji daɗi malam. Ko ganin annabi aka ce kayi, ai mu a wurin mu kai babba ne, ko a mafarki. Idan Allah ya sa ka ga annabi, don mun san cewa Allah ya zaɓe ka ya nuna maka annabi a mafarki, wannan zaɓin Allah ne. Sai Allah ya zaɓe ka, ba kowa ake nuna annabi ba. Bare a ce wannan ya ga annabin ido da ido, a ce wani ne annabi yana ɗaukar sa a kafaɗarsa. Kai, mun gode wa Allah. Ana ganewa? Eh, waɗannan sun samu abin da ake so samu, jikokin manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar Hassan a kafaɗan nan, Husaini a wannan kafaɗa. Huwa yalfamu hadha marratan wa hadha marratan hatta intaha ilaina. Annabi yakan tsotsi wannan, ya tsotsi wannan, irin abin da uba kan yi ko kaka kan yi, a ɗan sa ma yaro abin nan a mai kis, ko a ɗan tsotse shi, ko a tsotsi harshensa. Ana ganewa? A sa mai harshe a baki, ko ana masa me? Ana masa wasa. Suna ƙananan yara, ba fa 'yan biyu ba ne Alhassan da Husaini, ba 'yan biyu ba ne. To kaji, ba 'yan biyu ba ne, amma dai shi tsakanin su ba nisa, amma ba 'yan biyu ba ne. Da yawa na kan ji wasu likitoci, su ma dai ilimin su ne, wai a daina kiss ɗin yara, yana janyo musu cuta. To mu kaga annabin mu har sa harshe yake a bakin su, kuma na fi yarda da na annabi. Eh, ke naki a shukku fihi, na yadda kina da ilimi ko kana da ilimi, amma dai tunda annabi ya rungumi yara, annabi ya sumbaci yara, har ma yana tsotsar jikinsu, kai malam, ina tare da na annabi, irin na annabi zan riƙa yi. Eh, ke kuma iliminki Allah ya ƙara ilimi. To kaji, don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko Alhassan a wannan kafaɗa, Husaini a wannan kafaɗa. A wani lokaci ya ɗan tsotsi jikin wannan, ya koma kan wancan, har dai ya kawo inda muke, in ji Abu Huraira.
Faqala rajulun, wani mutum ya ce, ya Rasulallah inna haka ne ko? Don mun wuce can. Faqala lahu rajulun, wani mutum ya ce, ya Rasulallah innaka la muhibbuhuma, wallahi ya ma'aikin Allah kana ƙaunar yaran nan. Wani ya gano annabi yana ƙaunar Hassan da Husaini, ce wallahi annabi kana ƙaunar yaran nan, kana son yaran nan. To kaji ai tambaya a nan malam, ta yaya za a ce mu ahalus sunna wai ba mu san Alhassan da Husaini, ko ma a ce ba mu san Husaini? Ta yaya za a yi a ce mu ahalus sunna ba mu san abin da annabi yake so? Ta wace hanya? Malam, mu ne masoyan Hassan, mu ne masoyan Husaini, mu ne masoyan sahabban manzon Allah. To kaji duk wanda ya ce maka ahalus sunna ba sa son Husaini, a'a, mu abin da ba ma yi, ba mu yi ma Husaini ƙarya, kuma ba mu yi masa bauta, domin shi ba Allah ba ne. Ana ganewa yi, kuma shi ba shi ne annabin ba ma, jika ne na annabin. Muna ƙaunarsa don ƙaunar annabin. Ana ganewa? Tunda shi na annabin ne, kuma annabinmu yana ƙaunar Hassan, yana ƙaunar Husaini, mu ma muna wa annabi kara, muna ƙaunar Hassan, muna ƙaunar Husaini, kuma ba ma wuce iyaka a wajen ƙaunar. To kaji, kar a zamanto kana son wani mutum fiye da yadda kake son Allah, ko kana son wani mutum fiye da yadda kake son annabi. Domin kaga ɗan shi'a da yake zindiki ne, a rana sai i kira sunan Husaini sau 100, bai kira sunan Allah sau 10 ba. Duk ɗan shi'an da ka sani yaushe kaje yana kiran Allah? Ba Allah a bakinsu, sai dai ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. Magana kenan, shine karatun. Banda wannan karatun ba abin da suka iya. To kaji, to da haka mu muna ƙaunar Hassan, muna ƙaunar Husaini kamar yadda manzon Allah yake ƙaunar Hassan da Husaini. Ƙala sai annabi ya ce, man ahabbahuma faqad ahabbani, wanda ya ƙaunace su ya ƙaunace ni. Wa man abghadahuma faqad abghadani, wanda ya ƙi su lallai ya ƙi ni. Ana ganewa? Wanda ya ƙaunaci Hassan da Husaini, annabi ya ce ni yake ƙauna. Wanda yake ƙin Hassan da Husaini, annabi ya ce ni yake ƙi. Yanzu kai waye zai yadda ya shiga wannan haɗarin? Kenan ma'aunin 'yan shi'a, ma'aunin 'yan shi'a ba shi ne ma'aunin son Husaini ba, domin su gulatu ne fil Husaini, sun wuce makiɗi da rawa, sun wuce iyaka, don sun mai da Husainin abin da suka mai da shi. Har ma idan ana wa'azi an faɗo wani abin da ya musu sai su ce ya Husain. Yanzu suna wa suke kira? Ina sunan Hassan? Ina sunan Aliyu? Ina sunan Annabi? Ina sunan Allah? Duk wannan ba sa kira sai sunan Husaini. Ana ganewa? Mu ma'auninmu shine muna yi wa Hassan irin ƙaunar da Annabi yake masa, muna yi wa Husaini irin ƙaunar da Annabi yake masa. Mu ba mu wuce iyaka wurin son Hassan ko Husaini, kuma ba mu bambancewa tsakaninsu. Abin da ya yi Hassan shi ya yi Husaini. Hassan da Husaini uwa ɗaya uba ɗaya kaka ɗaya. Hassan da Husaini uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kakansu ɗaya. Kakan nasu shine Annabi Muhammad. Kuma shi ya gaya mana wanda ya ƙaunace su ya ƙaunace ni, wanda ya ƙaunace ni ya ƙaunace su, wanda yake ƙin su annabi ya ce ba su ne bai so ba, ni ne baya so. To da wannan ma'aunin mu muke ƙaunar su. Su kuma 'yan shi'a ba mu san inda suka samo tasu haukar ba. Kawai yi suke da ka. وقد رزق الله عز وجل الحسين الكرامات من صغره. Husaini ba, Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, tun yana ƙarami Allah ya azurta shi da karamomi.
Karama. Karama kowa yana iya samu. Allah ya wa mutum wata karama, wata daraja. Ana ganewa? Yawa, karama. Da yawa waɗanda kake jin ana zuwa ana cewa waliyai, a ce karamatul auliya'i, ba ka ake faɗi ba? Waɗannan duk waliyan ƙarya ne, waliyai ne na ƙarya. Su ma sun san ƙarya suke yi. Masu ce musu waliyan masu ma sun san ƙarya ce suke yi. Ka ware malam wane ko shek wane ko wani wane, ba ka da aya, ba ka da hadisi, ba ka da dalili, ka ce wai waliyi ne, ba ka da hujja. Idan ba ka da hujja akan wane waliyin Allah ne, yana da wata karama a zahiri wadda ta tabbata da dalili, to abin da kake sunansa kame-kame. Jama'a muna gane wannan? Shi yasa kaga muna cikin waɗanda muke inkari, kuma muke fatar Allah ya sa tun daga fadan mai martaba sarkin musulmi da waɗanda suke mahukunta a jihar Sokoto a daina mai da kabarin ɗan Fodiyo wajen bauta. Abubuwan da mutane suke zuwa suna yi a kabarin ɗan Fodiyo na neman haihuwa da sauransu, wannan shirka ne da kafirci. Ba a neman haihuwa wurin wani sai Allah. Neman haihuwa a wurin rayayye shirka ne da Allah, kafirci ne. Jama'a muna gane wannan? Da ka duba Taisirul Allam, sharhi na abin nan Kitabut Tauhid, ga bayanai nan filla filla. Zuwa wani kabari don kana ganin, don ganinka ne ba tabbas. Idan ka ce ma ɗan Fodiyo waliyi ne, ina dalilinka? Bawa ne daga cikin bayin Allah. Idan kana magana walittaka irin wanda Alƙur'ani ya faɗa, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun, shikenan mun yadda da kai akan wannan. Wanda koda abin nan mai wulbaro ko mai wata sana'a da kake ganin ba kowa ba, shi ma in ya zama yayi imani yana tsoron Allah, shi ma waliyi ne kenan kamar wancan. Amma in kana mayyaza waliyinka, wai a ce a Najeriya an ware wata rana da za a ba mutane dama su sheƙe ayarsu su yi shirka, wai sunan ranan ranar waliyai. Ranar waliyai ana yi a Kano da wasu wurare. Ranar waliyai, wai akwai wasu mutane waliyai ne. Shi yasa tsayawa ku karantar da mutane wane ne waliyi ya fi ka zo ka gamsar da mutane wannan waliyin ba mutumin kirki ba ne. Na ji ba ku bance ni ba. Da ka zo ka gamsar da mutane cewa wane kaza da suke cewa waliyi shi ɗin ba ma mutumin kirki ba ne, ba ruwan kama da wannan aikin. Ka zo ka karanta masu Minnatul Ali fi ta'arifil waliyi, sunan littafi ne, Minnatul Ali fi ta'arifil waliyi. Da ya karanta wannan littafi, tun kafin ku fita a littafin zai gane cewa wannan waliyin nashi dodorido ne, ba waliyin ba ne, saboda zai ga baya da siffofin waliyin. Amma yanzu ya riga ya yadda da yanzu wanda ya yadda cewa dole dole ɗan Fodiyo waliyi ne, yana iya ba da haihuwa, to sai ka zo kana ƙoƙarin gwada mai rashin kirkin wannan ko rashin cancantarsa, ba nan ne kaɗai ke iya gamsar da shi ba. Abin da ke iya gamsar da shi, ka koya masa Allah, ya san cewa ba a barin Allah a je wajen wani Allah neman wani abu. Daga inda mutum ya san cewa wannan da ya zama waliyi Allah ya bi, ni ma in na bi Allah zan zama waliyi. Ashe walittaka bin Allah ce, nassin Ƙur'ani da nassin hadisan manzan Allah. Walittaka tsoron Allah shine mai walittaka. Don haka waɗannan mutanen da ake cewa suna da karama, wai an binne wani waliyi kabarinsa yana wani haske, ko ba haka ake faɗi ba? An binne duka irin waɗannan abubuwa tarkace ne, tarkace ne. A yayin da mutane suka yi nisa da karatu, suna fadawa cikin irin wannan hali na kame-kame, na dafe-dafe. Abubuwan da muke ganin yana gudana a kabarin ɗan Fodiyo ba abu ne mai kyau. Ya kamata ya zama hukuma tana tsawatawa. Kai inda yau an bar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka'ida, ya kake gani?
Kabarin annabi da ƙasa ɗaya ba za mutane sun cinye ƙasar. Kabarin annabi a ce babu wata doka a wurin. To amma kaga sai suka yi, Allah ya taimake su, ƙasa ce ta tauhidi. Ni dai abin da ido na ya gani, ga malami ga askarawa. Da ka zo ka fara yin abin da ya saba, malamin zai ce maka a'a, gaida annabi kawai ake yi masa sallama da addu'a a wuce. Kaga ya maka wa'azi yayi. Idan ka ƙi ji, sai a sa askar ya ɗauke ka a kafaɗa. To askar ɗin ya kiwatu, zai yi aiki. To kaga wannan taimako ne Allah ya mana, ƙasa ce ta me? Ta tauhidi. Amma nan wasu malamai marasa tsoron Allah, marasa tsoron Allah, kuma an fi samun su daga cikin 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙu. Don malamin sunna ba zai goyi bayan abin da ake a kabarin Shehu ba, duk ƙaunarsa da Shehu. Waɗanda suka fi wannan malaman ɗariƙa ne, su kuma bari ku ji dalili, suna neman kuɗi ne da abin, suna neman kuɗi da shi. Su ne kamar wakilai, suke ƙara ta dalilin waɗannan mutane da ba su da ilimi daga ƙauyuka suka fito, su ɗan ba da wani abu su nemi karama. Wannan maganar karama akwai buƙatar mutum ya san meye karama. Bari mu ga in Allah ya ba da lokaci mu samu mu yi magana kan karama da kuma bayan Allah masu karamomi. Wani ma baya sanin yana da karama sai dalili ya taso, sai karama shi ta bayyana, sai ya tabbata mai karama ɗin, saboda alaƙarsa da Allah tana da kyau, don haka ya samu me? Ya samu karama. Wani ma ba a gane yana da karama sai ya mutu. Ana gane waye? Amma gaskiyar magana, yadda ake zuwa kabari a ce yau ranar waliyai, wannan shirkiyat ne, shirkoki ne. Idan malamai suna goyon bayan wannan, to lallai malamai su ji tsoron Allah, su karantar da mutane addinin Allah, su karantar da mutane tauhidi. Allah ta'ala yana cewa ba mu taɓa aiko wani annabi ba thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi. Idawo yana cewa mutane ku zo ku bauta min ku bar Allah, babu annabin da yake haka. Kenan malaman ɗariƙa ne ko malaman waye, in dai masoyan annabi ne, to tunda annabi bai ce a bauta masa ba shi, to bai kamata ku ku bautar da mutane ga wani kabari ba don kuna wa mai kabarin zato na alheri, ko don kuna tunanin mai kabarin babba ne. To idan babba ne, ya za a ce a bauta mai? Wani zai ce ai ba bauta mai akai ba, roƙonsa kawai ake yi, ana neman menene? Ana neman buƙata. Addu'a bauta ce, inna du'a huwal ibada. Da haka malamai suka ce akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'alatin. Addu'a da ake yi a matsayin bauta, akwai addu'a da ake a matsayin ibada. Don haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kuma ku da kuke zuwa karatu haka, duk wanda Allah ya sa ya koma ƙauyensu, kada ya ce shi ba malami ba ne. Ya samu kitabu tauhid ko wani littafi ya saka ya ci gaba da fafata ƙoƙarinsa don gwada mutane Allah. Da yawan mutane fa ba su san Allah ba ne. Ina maimaita, ba su san Allah ba, kuma ba su san tauhidi ba. Kuma shi tauhidin nan ba a koyansa da zafin kai, a'a, ana koyar da mutane tauhidi ne a natse. A wasu lokuta ma akan shigar wa mutum tauhidi ne da hikima har ya gane girman Allah. Ina jin wannan majalisin ba sai ne muku dogon karatu ba, sai dai ko kun manta. Yaran nan Mu'az da Mu'awwaz da waye ɗayan su uku wanda muka karanta a tarihin wannan dattijo, ku bani sunan shi, Amru. Ai kaga gunki gare, idan hankali ne mutumin da ya wuce shekara 60, ai ba za ka ce yaro ba ne, ya wuce shekara 60 a duniya, amma ya yi gunki wanda ittakazahu min nafisil khashab. Da ya tashi yin gunkin ma sai da ya samo katako mai tsada ya sa aka mai gunki. Wannan gunkin shi zai wa gunkin wanka, ya shirya shi, ya sanya mai turare mafi tsada. Ai da kuma ka karanta, ba haka yake yi ba. Gashi da hankali, gashi da shekaru. Yaran nan suka gani cewa fa yaran nan fa sahabbai ne, shi ma sahabi ne, yara matasa sahabbai da yake sun sha tarbiyya a wajen manzon Allah. Kamata ya a ce waɗannan matasa Su zo su ce kai tsoho, kai mushiriki ne, kai jahili ne, kai wawa ne, baka iya karatu ba. Ai haka ya kamata su ce mashi. Ya ko ba haka ba? Ba su jahiltar da shi ba, ba su ce mai komai ba. Ya za a yi suka yi mitin tsakaninsu, ya za a yi tauhidi ya shiga cikin zuciyar wannan dattijon, ya bar wannan don ya riga zuciyarsa tara taya da me? Zuciyar tara taya da wannan katakon da wannan gunkin. Shawarar da suka yanke shine a fara ɗauki, a raba shi da gunkin, a raba shi da me? Sai suka ɗauke gunkin suka jefa bola. Da ya nema bai samu baran shi ya ɓaci, ya yi bambami, ya yi bambami, wa ya ɗauke min Allah? Idan Allah nawa yake? Ƙarshe dai ba inda ya samu Allah nashi sai a bola. Anyar ya ɗauko Allah nashi, ba shi haƙuri, ka yi haƙuri, ya ko ba haka ba? Ya ilahi, haka yake cewa. Malam, shiriya ta Allah ce. Yana ce ma Allah ka yi haƙuri, da na san wanda ya maka haka da na yi maganinsa. Eh, inda na sani da na yi maganinsa, amma ban sani ba, ka yi haƙuri. Ɗauki Allah nashi ya aje, ya mai wanka, ya gyara shi, ya ƙara zuba mai turare. Kuma yana ganin lada yake samu haka domin a ɓace ki. Na biyu aka sake ɗauke Allah aka jefar. Yadda ta faru ɗazu ta ƙara faruwa. Daga ƙarshe ce kai ban san wanda yake maka haka ba, amma dai yanzu ga takobi na rataya maka a wuya, duk wanda kaga zai taɓa ka ka kare kanka. Ya ɗauki takobi ya rataya ma wannan gunkin, gunkin katako. Yaran nan suka zagayo suka sake ɗauke gunkin nan, suka yadda takobin gefe guda, suka ɗau gunkin suka jefa cikin rijiya, cikin bola. Kuma a gefensa akwai mushen kare. Da ya zo bai gani ba, sai ya koma inda yake tsinto Allah. Allah mai rauni, ko ba ka ba? Shi Allah nasa mai rauni ne, baya ko iya kare kansa. Yana leƙawa cikin wannan bola cikin rijiya, sai ga ga Allahnsa gefe guda, ga mushen kare. Daga cikin abin da yake faɗi ya ce, laukunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qaran. Da kai Allah ne, ba yadda za a ganka cikin rijiya kwance kana maƙwabtaka da mushen kare. Daga ran nan ya zo ya ce wa yara, ku kai ni wurin annabi musulunta, ku kai ni wajen annabi zan musulunta. Wa ya shirye da shi? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma Allah din ya shirye da shi. Wannan shine abin da ya faru. Ashe wannan ita ce hanya ɗaya daga cikin hanyoyi. Waɗannan yaran abin da ya sa kuka ga ba su yi bankaura ba da rashin kan gado a wajen aibata irin wai wanda bai gane ba ko wani haka, babban dalili shine samun tarbiyya da usulubin da'awa. Wanda ka gani a ɓace, kar ka zo ka ce kai wanda kuke zuwa kabari dukkan ku arna ne, kafirai ne. A'a, inda za su saurare ka, ka sa musu karatu, ka sa musu karatu, za a kawo gurin. Babin da ke magana ba a sallah a kabari, kai baka san sharhin da za ka yi a nan ba, baka san bayanin da za ka yi ba, sai kai musu bayani. Kai ma dalilin karatun addini ne aka gane. To wani shi ba zai gane ba, ba zai gane ba. Irin wannan kissoshin, tunda mun karanta suwarun min hayati sahaba, suwarun min hayati sabin da ku, abin tabi'in da ku, ina kyauta zaton ku ba baki ne da za a ba ku labarin wannan kissoshin ba. To mu a wurin mu kullum muna faɗi irin wannan hanya da ake bi don gyaran mutum ita ce hanya da ta dace. Kaga a cikin wannan ba me ba cin mutunci, ai ba su ci mutuncinsa ba, ubansu ne, sun bi shi hanya, Allah ya shiryatar da shi, Allah shine mafi sani. To mu je. Husaini yana da karamomi tun yana ƙarami. Wa min hadha annahuma kana yamshiyani fi lailatin muzlimatin. Daga cikin karama da Allah ya ba Husaini, wata rana suna tafiya a wani dare mai yawan duhu, wa ma'ahu daw'un ilahiyun yudhi'u lahuma. Suna tafiya, Husaini yana da wani haske daga Allah, hasken yana haska musu, haske daga Allah. Malamu yanzu a ce ga wani mutum akwai haske a jikin shi in dare ya kamar tocila. Ye? Yaya?
Malam, mu fa saboda jahilci, bishiya ce ta karye, sai ruwa na tsatsowa cikin bishiyan. Kafin wani lokaci mutane wuri ana nema a riƙa kashe juna. A wurinmu wannan ya faru. Kafin wani lokaci bishiya fa ta daɗe, tsohuwar bishiya sai ta karye, sai ruwa yana ta bulbulowa cikin wannan bishiya ɗin. Ai kawai wani abu ne sai zuwa ake ana ɗiba, wani yana tarawa. Me kenan to? Amma me ya jawo wannan, jama'a? Waɗanda za ka kalla a gurin za ka taro ne na me? Na jahilai. Kaga idan ka zo nan za ka ce ku kafirai ne, ku mushrikai ne, me za ka ce musu? Ƙoƙari za ka yi ka ilmantar da su. Wannan jahilci ne. Aka samu dutse yana zubar da ruwa. Dutse nawa ka sani yana zubar da ruwa? Ko ba haka ba? Nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Bishiya tana zubar da ruwa. In ka shiga wani dajin sai ga bishiya ma ta yi kamar design din mutum, kuma ruwa na bulbula kamar ta baki. Ko duk ba kuna gani ba yanzu a hotuna? Wannan tsari ne na Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu aya ce. Wallahi jama'a, mutane na buƙatar karatu, kuma musamman karatun tauhidi, kuma tauhidin cikin natsuwa. Wanda fa bai gane ba, hankali ake bin shi ya gane. An fahimta jama'a? To Allah ya taimake mu. Yana da wani haske. An samu daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna nusalli ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-isha al-akhirah. Mun kasance muna sallar isha'i, isha'i wadda take sallah ta ƙarshe kenan fa, wadda za a yanzu ko insha Allah. Fa idza sajada wa thaba al-Hasanu wal Husainu radiyallahu anhuma ala zahrihi. Annabi idan ya sujada, Hassan da Husaini sai su tsalle su hau bayan shi. Bayan annabi fa, bayan sa mai daraja. Annabi fa ake hawa bayan sa. Ka san mu wani kamar dodo yake, tsoron shi ake ji, ba a zuwa a hau jikin shi. Gaskiya da kaga yara ba su iya zuwa wajen ka su hau jikinka, akwai alamun baka da daidai. Ƙwarai kuwa, ba kan daidai kake ba. Eh, idan yara tsoron ka ma suke ji, ya kamata yara suna iya zuwa kusa da kai, suna iya hawa jikinka. Wannan shine taushin manzan Allah. Annabi ake hawa jikin annabi. Annabi yana sallah ana hawa jikin shi. Kaga ya kamata mu kalli abin da muke kai. Eh, ma yara da sun ji murya ka su kama, to inda ya samu matsala. Fa idza rafa rasahu akhadhahuma bi yadihi min khalfihi. Annabi idan ya dago kansa sai ya sa hannu ya riƙe su ta baya, akhadhar rafiqan, ya musu riko irin na tausayi. Da zaran yayi sujada sai su hau bayansa. Idan ya daga sai ya riƙe su ya sauke su kada su faɗi. Kaga ba dagowa yake kada su ba. Fa wada'uhuma an zahrihi, sai ya ainihin aje su daga bayansa. Fa idza ada ada, idan annabi ya koma sujada, haba yara sai su ƙara tsalle su haye bayansa, hatta qada salatahu, har sai da annabi ya gama sallarsa. Aqa'adahuma ala fakhidhihi, sai ya zaunar da su a ina? A cinyarsa. Eh, Hassan da Husaini a masallacin Annabi. Annabi yana limanci suna hawa wuyansa. Ana ganewa? Eh, to sai ka tambaye mu, ina masu cewa a daina zuwa da yara masallaci? Eh, kai mai cewa a daina zuwa da yara masallaci, ina kake? Eh, a maganar hujja ai baya da ita. Ai idan aka samu aikin annabi, batun ka zo da kishiyar aikin annabi amma tsaya ana tambaye ka hujja, ai bai taso ba. Ga fa aikin annabi, kai sai ka zo da kishiyarsa. Ai in ina da abin yi ba zan tambaye ka ma dalili ba. Duk abin da zaka faɗa dai ba zai gamshe ni ba, tun daga aikin annabi. Ana gane jama'a? Ga yadda annabi ya yi. To yanzu menene addini? Naka bai yi ba, kawai ka bar naka. Ko za ka koma ne ka zo da kishiya aikin annabi daga annabi? Daga ina ke samun hujja? Daga Allah ko daga annabi? Shi ko annabi wa ma yantiqu anil hawa, yadda baya nutukin hawa kuma baya aikata hawa. Annabi baya furucin hawa, san zuciya, haka bai aikata mai san zuciya. To kenan ba yadda za a yi annabi ya zo da aikin da ya ci karo da abin da Allah ya ci. Kuma in Allah ya ce din, to shi za a gaya wa ya gaya mana. To ko in an gaya mai ya gaya mana, to abin da ba a so a yin ba ma zai yi ba, bare kai ka gani. Don haka idan aka ce annabi ya yi aiki kaza, kawai na annabin ne shi za a tsaya kai, kai ka ban naka.
Ko da kana ganin naka yana da kyau ka bashi. Mun gode. Ko ba haka ba? A tsaya kan na annabi. Ina mamakin mutanen da ke cewa a daina zuwa da yara masallaci. Hujjar su wai yaran suna fitsari, yaran suna lalata masallaci, suna yin kaza, suna bacci, magana iri-iri. Hey, malam, wannan tunani naka ba mai kyau ba ne. A zo da yara masallaci kuma a yi sallah da su, sai dai idan suna surutu kar ka ce a aje yara a baya. Wanda ya ce yara su koma baya bai nemi mu yi sallah ba, ba za mu natsu ba. Sai dai a sa babba ɗaya, yaro ɗaya, babba ɗaya, a sassaƙa yaran a samu mai sauƙi. Amma da an mai da yara baya da wuya mai sallah. Malam, ko masallaci ne mata suna masallacin, wani lokaci daga masallacin ya ruɗe da surutu, inda mace kamar yaro take. To ina ga ƙananan yara, sai a kama dambe kawai. Duka irin wannan ya kamata mu riƙa ɗaukar darasi, mu ɗauki darasi. Ƙala ya ce faƙumtu ilaihi, sai na tashi na tafi wajen manzon Allah, shi wa Abu Huraira. Faƙultu, na ce ya Rasulullah, arudduhuma, in maida su gida. Daga nan ne ya ce fabariktu barkatan, wato fabarikat barkatan, sai wani haske ya haska daga jikin shiwa. Sallar isha'i annabi yake, haske ya bayyana a jikin Husaini. Ana ganewa? Haske ya bayyana daga jikin Husaini. Kana al-Hasanu alaihi salam, kana al-Husainu, yawancin karatu an gama shi, sabo ne ko? Kana al-Husainu, yawa ga inda gani na tafi can. Faqala lahuma, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu ilhaqa bi ummikuma, ku je wajen mahaifiyarku. Fama kasa dau'uhuma hatta dakala ala ummihima. Su biyun gaba ɗaya hasken jikinsu ya bayyana kuma ya tsaya har sai da suka shiga gida. E, ka san nan dan shi'a na iya cewa to kaga Husaini ne yake da haske, Hassan bai da. Ka san dan shi'a akwai gaddama. To karatu ya tabbatar da yawa, sai ya zama na hasken ya tsaya jikin kowane daga ciki har sai da suka shiga wajen mahaifiyarsu. Haske dau'u, huwa allazi ja'ala shamsa wal qamara, to dau'u hasken da yake da dumi. Kana al-Husainu alaihi salam mawda'a thiqatin wa taqdirin wa hubbin wa ijlalin wa ta'zimin. Kwarai kuwa Husaini ya kasance abin amincewar manzon Allah, abin girmamawan manzon Allah, abin ƙaunar manzon Allah, abin darajawa da ɗagawa, wa ta'azimin wa ihtiramin. Suna ainihin girmama shi, suna daraja shi. Wannan girmamawa tana zuwa mina sahabati ajma'in, daga sahabbai gaba ɗaya. Annabi yana girmama su. Wannan yasa babu wani sahabi guda ɗaya wanda baya girmama waɗannan jikoki na manzan Allah. Wa aktharun nasi taqdiran lahu al-khulafa al-arba'a, wanda yafi kowa girmama Husaini su ne kalifofin nan guda huɗu. Kalifofi guda nawa? Guda huɗu. Kana Muawiyatu, haka ne? Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum. Wa ba'da mautil Imam Ali, bayan rasuwan Aliyu, kana Muawiyatu radiyallahu anhu. Muawiya wanda yan shi'a ke aibatawa ya kasance muhibban lahu mujbilan li shakhsihi, haka ne ko? Muhibban lahu mujbilan li shakhsihi fi ghaibatihi wa hudurihi. Muawiya yana ƙaunar Husaini, yana girmama Husaini fi ghaibatihi wa hudurihi, a lokacin da Husaini yana nan da lokacin da baya nan. Eh, ka gana an kankara wani munafunci ai. Mutum ya zama yana son ka kana nan ko baka nan. Akwai wanda in baka nan zai ci gaba da sararka, yana faɗin miyagun maganganu a kanka, ai shi wanan nan kaza kaza ne, kaza kaza ne. Duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a ya samu matsala. An gane ai? Ya zama girmamawarka da mutum ɗaya ce lokacin da yake nan da lokacin da baya nan. Haka ake so musulmi ya zama da ɗan uwansa musulmi. Wa alaikum salam. Yau dai ba ku bari ai karatu. To bismillah.
Malam, to ya hukuncin kuma rankwasa wanda ya girme ka idan za ka gaishe shi, sunkuya masa?
Sunkuyawa. To wannan sunkuyawa malamai sun ce haramun ne, da na ji suna cewa shirka ne. To karatu na bai kai wajen waɗancan ba.
Da mutum ne bai sani ba, wato ku daina saurin kafirta mutane. Bi mujarradil jahal, haza jahil, bai sani ba ne. Wanda bai sani ba yu'zaru bil jahal, dole a mai uzuri. Amma ka ce duk wanda ya durƙusa a babansa kafiri ne, mushriki ne, duk wanda ya yadda aka durƙusa masa shi ma kafiri ne, mushriki ne, anya haka zai yi mana? Yanzu ƙarshe nan da wuya ka fidda wanda bai yi durƙuso ba, sai dai irin waɗannan yaran 'yan matasa zan iya ganin su kamar ga ina ganin idanunsu, su ne ba su yi durƙuso ba. Amma duk wanda ya shekara 40 kai 35 abin da ya sama, ina ganin ya yi durƙuso. Ya yi durƙuso. Lokacin izala ba ta yi ƙarfi ba. Allah ya sa zuwan izala aka yi ta wa'azi. Idan mahaifin ya gane shi ma zai ce bai san durƙusan, baya so. Ni dai ƙabila ta Fulani ana durƙuso, ƙila kai ma ƙabilar ka ana durƙuso. Yanzu haka da kaga durƙuson Fulani ya saba da durƙuso irin na Nufawa, ko irin durƙuso irin na Bahaushe. Akwai durƙuso irin na Bahaushe, akwai irin na Nufawa, akwai irin na Inyamurai, akwai irin na Fulani, akwai na Yarbawa. Kowa da irin nashi mai salon durƙuso. An fahimci magana? Muna da aiki ne, akwai buƙata a zauna a karantar da mutane. Babban damuwar mutane shine rashin ilimi. Mu gane wannan, babu abin da za ka yi yanzu ka taimaki musulunci irin ka mai da hankali wurin karantarwa. Ka karantar da mutane ilimi, ka karantar da mutane addini. Wannan shine abin da za ka yi kana son ka yi taimako. Malam, akwai waɗanda na sani. Bari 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 abin da ɗinku wannan, don wannan ka iya cewa gaba ce muhimmiya wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san wannan gaba. Ni na san waɗanda suke izala a nan Abuja, idan sun koma gida dole su haƙura a yi ɗariƙa saboda preja. Wallahi 'yan izala ne, ahalus sunna ne, amma in sun je gida izala ba za ta yiwu ba, dole su sassauto. Har ma wani zai zo ya gaya ma halin da yake ciki. An fahimta ai? To kuma wata rana za ka ga sun mai da uban ɗan izala a hankali, a sannu a hankali da hikima. Sai kana zuwa ka ce baba na gano ashe kai mushriki ne, na yau karatu. A ina aka gano na ce kaga ba zai yiwu ba.
Akwai wata ma da aka yi hakan, abin da ya faru kenan. Yadda ta tsani izala sai da ya kai ta kawo 'ya'yanta da suke yi kamar ta tsane su. Ko zama da su ba ta yi.
Haka ne, wani ya kira ni kan irin wannan makadiyya.
Daurawa ta tsane su maganganu.
Duk wanda akwai waɗanda sakamakon rashin mutuncin da aka tsula musu, wallahi sun tsani ahlus sunna, sun tsani izala, ko ka ce duk wani ahlus sunna ko malamin sunna. Ba wai malaman sunna sun musu laifi ba ne, a'a, dalilin da ya janyo haka, yaron su da ya zama ɗan izala sai ya zama tsagera, tsageranci yake musu. Kai da jiya kai ma ɗan ɗariƙan ne, in muku mai ɓaro-ɓaro ko ba gaba, yau sai ka gane sunna, to zuwa za ka ce wa iyayenka mushrikai ne su, kafirai ne su, ‘yan bid'a ne. Baba me yasa kai ɗan bid'a ne? Mama me yasa ke ‘yar bid'a ce? Na lura ku ‘yan bid'a ne, ku daina bid'a. Ya za a yi? Jama'a muna ganewa? Wai yanzu wannan magana da nake faɗi ita ma laifi ce, ba dama ka faɗe ta. Haka ta koma ko? Ba dama ka faɗe ta. To ya kake so za a yi? Ni ne na zo na zama ɗan izala, amma duk dangi na ba 'yan izala ba ne. Menene aikin da ya kamata in yi nan gaba? Abin da na gane, ya za a yi su gane? Abu Huraira da ya musulunta, akwai wanda ya yadda ya saurare shi? Babu. Daga cikin wayanda suka ƙi musulunta akwai mahaifiyarsa, ko ba haka ba? Ta ƙi ta musulunta, ya buga ya buga, sai da ya zo ya nemi taimakon manzon Allah. Ya Rasulallah, mahaifiyata fa ta cije, ta yi tauri. Annabi a taimaka a roƙa min Allah shiryar da ita. Annabi ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka shiryar da mahaifiya Abu Huraira. Ko kafin Abu Huraira ya dawo, ya zo ya tadda tana wanka ta shiga musulunci. Eh? Saboda Allah jama'a, Idan za mu yi ta kawo wannan tarihin, ai yana da yawa, suna da yawa wanda haka ya faru da su, suka yi fama da iyayensu. Akwai wanda ma iyayen suka mutu a kafirci, kama Abdullahi dan Amru dan As. Ai kaga shi Abdullahi dan Amru dan As ya riga Muhammad Ibnu Amr Ibnu As musulunta. Shi yasa yawan hadisai Abdullahi dan Amru dan As, dan uwan shi Muhammad bai musulunta ba. Ƴaƴan mutum ɗaya ne, ƴaƴan Amru dan As ne wanda ya buɗe Misra da sauran garuruwa ya kai musulunci. Amru dan As bai musulunta ba, babansa Asu bin Wa'il bai musulunta ba, ba wanda ya kai Asu bin Wa'il ƙiyayya da manzon Allah. Amma ga jikansu ya musulunta, sannan uwar yaron ta musulunta. Haka take sallah a ɓoye, haka take sallah a ɓoye, haka ɗan yake sallah a ɓoye. An ɗauki shekaru, wata rana sai uban ya kama ta tana sallah. Shi Amru ɗan As ya kumbura, ransa ya ɓaci, ya ce mata wa sabati, ashe kin kafurta ban sani ba, kin kafirce wa gumakanmu ban sani ba. Ta ce ma sabatu walakin ne aslamtu wa amantu billahi, ban kafurta ba, yanzu ne na musulunta na imani da Allah. Ku lura da usulubi, bata ce ma mijinta kai arne ba ne, kai mushriki ne, innamal mushrikuna najisun, ko ba haka ba, bata faɗi ba. Ta ce bal, ta ce ma sabatu bal aslamtu wa amantu billahi. Ka ji abin da na yi. Har yanzu bai sako ba, bai laushi ba. Ya ce wa munzu mata wa anti fi hadhihi hala, tun yaushe kike cikin irin wannan hali na kafirci kenan ko ba haka ba? Tunda hala ya ce. Ta ce tun daga tsawon lokaci ni musulma ce. Ya ɗaga hannu zai kafsa mata mari, sai ya fasa. Saboda ko lokacin jahiliya suna jin kunyar juna. Matarsa ce ya kasa marinta, ya kira sunan da yake kiranta da shi, ce in ba don kunya ba da yau babu ba mai raba da ke, sai ya fita gidan. Ta ƙyale shi ya tafi. Ko da zai tara 'ya'yansa guda biyu, da Muhammad da Abdullahi, ya ce tun yaushe kun san uwarku ta kafirta? Suka yi cirko-cirko. Alama ta nuna su biyu sun sani, wannan Muhammad ɗin ya san suna musulunci, muna ganewa, amma bai tona musu asiri ba, ya rufa musu asiri. Shi ya ci gaba da tare da babansa a bautar gunki, ya san wansa da mamarsa musulmai ne, shi kuma abin nan arne ne, mushriki dan ba ruwana. To tambaya da baban yake musu, sai ce ko kuma kuna kan abin da mahaifiyarku take a kai? To nan ne fa Muhammad ɗin ya ce a'a baba, ni ina kan abin da kake a kai, amma Abdullahi yana tare da mahaifiyarmu. Sai ya gane ashe gida ya susuce masa, gida ya kubce a hannunsa. Ko da zai koma gida, matan nan tasa ita ce ta ci gaba tana janyo hankalinsa. Kai mutum ne mai hankali, Larabawa sun shaida hankalinka da hangen nesanka da lurarka da kaza ɗinka. Har Allah ya taimake ta mijinta ya musulunta. Sai ya rage kakan. Kakan shi ya fi kowa cin mutuncin annabi. Shi hada adawa irin ta kakannin kakanni, yana gidansa na adawa da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga mai wani mataki ya ɗauka? Ci gaba da zagin annabi. Shine ma yazo jan annabi yana murmushe, wannan za ku tuna tarihi, kashiri diddigagge yana murmushe, ya ce ya Muhammad, atazumu anna Allah ya ba'athu haza, kana zaton Allah zai tashi wannan? Annabi ya ce Allah zai tashe shi, kuma kai sun mai yudkhiluka, Allah zai shigar da kai wuta. Shine Allah ta'ala yake cewa awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mutum bai gani ba mu muka halice shi daga digon maniyi, sai gashi yana husuma da mu, yana jayayya da mu. Wa daraba lana masalan, har ma buga mana misali yake da ridigaggen kashi. Wa nasiya khalqahu, ya mana man yuhyil izama, cewa ma wai yake wa zai rayar da kashi wa hiya ramim, bayan kashin ya rididdige. Kul, aka cewa annabi je ka faɗa masa, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya samar da kashin lokacin da ba kashin, Shi zai sake rayar da wannan kashin. To kuma Allah masani ne ga kowace halitta. Yanzu don Allah in ka je kana wa'azi da wannan sai a kasa ganewa a musulunta. Yanzu wannan wa'azin ne gaban ka koko ɗauko wasu mutane da sunansu. Kuna gane matsalar jama'a? Duk abin da za a yi nakan faɗi wannan in ta kama bil munasaba. Idan wani ya zo yana ga abin da muke yi bai masa ba, yana da wasu maganganu, wannan ba za ka hana shi ba, je ita maganganunsa, ba dai mu da lokacinsa. Ina son mu fahimci wannan, ba mu da lokacin da za mu tsaya mana wannan ya faɗa mu faɗa. Muna da lokaci ne na me? Na karatu. Mu a fahimtar mu a karatu ake samun shari'a. Eh? Yawwa, mu manhajinmu, fahimtar mu a karantarwa da karantarwa jama'a ke shari'a. Na tabbatar da wanda ake karatun tarihin sahabban nan da shi tun daga suwar har yau yana da wahala ya tsallaka ya shi'a. Yana da wahala malam, sai dai i ɗaɗɗako ɗan shi'a i dawo sunna. Ko ba haka ba? Saboda shi gani yayi ba kaɗai ma ji yayi ba, domin gani ya kori me? Ya kori ji. Da karatu ne aka yi kana zaune. Amma da a ce zuwa za a yi kaɗai a ta ce maka shi'a 'yan kaza ne, shi'a bai kai ka karanta sahabban nan, ka karanta tarihinsu da kirkinsu da halayyarsu. Da haka mu wannan ita ce fahimtar mu ya jama'a. Ana ganewa? Fahimtar mu shine karantar da jama'a da hikima don su gane shine mafi alkhairi. Duk wani abin da za a yi ba wannan ba, ba mu fahimce shi a matsayin mafi alkhairi ba. Wanda yake yi Allah ya sa domin Allah yake yi, kuma Allah ya taimake shi a kai. In ya biyo ta wata hanya yana ganin ita ce za a shirya, Allah ya ba shi sa'a. Yana so a shirya, mu ma muna so a yi mai a shirya. To da mu da shi duka Allah ya ba mu sa'a a samu a shirya din, sai mu haɗe a nan wurin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta yadda muka yi shi ba shi